Sahabban manzona da tabi'ai da tabi'ansu masoyana, har shurafa jikokin manzona da auliya ulama masoyana, kamar an Shehu Tijjani masoyina, da Shehu Jilani Jelana awakina, da Shehu Barhama Iyasi mawandina, wanda ya zanga wusi a zamanina. Maulana Shehu Ɗahiru Tilas an gaishe ka, Allah ya saka ta'ala ya biya ka, sai ka gaya mana shin waye mai Maka, har muka so shi muka so da halabina. A garin Maka aka haife shi da bina, a shekarar giwaye kuje ikhwana, wacce ta haife shi sai da Amina, Abdullahi shine abban shi nabina. Bayan haihuwarsa shi kairul bariya, al'ada ce ta Larabawa kunjiya, su nemo ‘yan reno wacce za ta shayi da jariri, ku fahimto zance na. Sai aka nemo Halimatu Sa'adiya, bayan ta tsaya an ɗan yi jayayya, sai ta amince ta ɗauki mai gaskiya, ta kama hanya ku biyo ni masoyana. Ta ji daɗi rannan tuma a kan hanya, domin ta yi tafiyar rannan ba wuya. Ga girgije a sama ya yi mata kariya, ya raba ta da rana darajar shi masoyina. Dawa Halima tana kiwon awaki, da shigarsa gidanta shi ma'aiki, sai suka yalwace da haihuwa awaki, dan da daraja irin tashi masoyina. Sannan kuma shi ne maganin kowane ciwo, in aka ɗau hannunsa aka sa kan ciwo, sai ya warke nan take babu ko bawo, dan da daraja irin tashi masoyina. Sun fita kiwo da shi da abokan shi, sai ga mala'iku sun ka zo gurin shi, suka kama shi suka fede girjin shi, wai su raba shi da shi ɗan maƙiyina. Sai suka komo da gudu su abokan shi, sun ka gaya wa Halima mai renon shi, an kama Muhammadu an fede girjin shi, sai ta firgita dan san shi masoyina, ko da ganin shi sai ta rungume manzona, ta duba ƙirjin shi san ba wata ɓarna, sai ta firgice ta mai da shi ga Amina, ta ce karɓi ɗanki ne ya wuce tunanina. Amina ta ɗaukai zuwa ga kawunansa, ta kama hanyar ya sirbi gari mai nisa. Bayan ta kai shi ya ga danginsa, sai ta yi nufin za ta dawo da nabina. Suna dawowa ku fahimta ya ‘yan uwa, sun zo wata alƙarya wai ita Al'abuwa. Allah ta'ala nan ya yi mata rasuwa, sai Ummu Aiman ta dawo da nabina. Shifatul Hamdi shi ne ya karɓe shi, ya ci gaba da renon shi da ƙaunar shi. Bayan shekaru 2 Allah ya karɓi ran shi, sai Abu Talib ya karɓe shi da zina. Bayan shekaru kaɗan ne da nubuwa, shi Abi Talib Allah ya yi masa rasuwa. Ga kwa Khadija ta rasu wayyo yan uwa, shekarar baƙin ciki kenan ikiwana. Ko da ganin haka kafirai suka daɗa ƙaimi, suka ƙara tsanantawa wa musulmi, suka ce sai sun kashe ɗayanmu imami, saboda hijirar da ya da nabina. Alhamdulillah.